ثم سلامه صلاة تراكينا إلى الذكر والهب. نعم. ولكن صدور العالمين قبور مع المصطفى ما قد رأيتم وإنه أتى بسراج في البلاد يني ألن يقسم الأرب لمفاخم أمرها وأذعن أجم
والفؤاد غريب سل الغرب عن بدنه
وفتح وخندق مذاقهم في ذل الهروب مرير في بدن مكة خيله لواء نذير الخلق فوق وصاحبه الشهم الهمام وزيره أتيق لدى الآراء فهو مش وثالثهم بدر الدجا صارم الإدا حبيبي وذا للمؤمنين وعثمان ذو النورين حافظ ذكره.
وقد رأوا وقد منه للأمين وسمع رسول الله ليس بدائه
فكل كمي قد أتى وجد بسرهم يا رب فانف كروبنا على رغم من هو لله. يا سيدي سل خالقي نصر دينه فأنت حقيق بسؤال جدي وربي جدير بالعطاء على كل شيء شاءه لا قد فوق لنا البشرى ببذل إلهي فالإله يؤذز من قد شاء وهو يذله
والمنع.
haka kadarihi wa miqdarihi alazim. Na'am.
ألا ليت شعري هل يرى الناس ما
Shehu yake cewa alalaita ina ma dai, alalaita shi'iri ina ma dai na san hal yaran nasu ma'ara, shin mutane suna ganin ma'ara abin da nake gani?
ولكن صدور العالمين قبور.
Sai dai yawa yawan kirajen wato halitta ƙuburu ƙabarruka ne, da yawa wasu zuciyoyin ƙabarruka ne a mace suke, da yawa zuciyoyi a mace suke. Yawa inda ba kuma wanda Allah ya taimaka goma ya rayar da zuciyarsa, ita rayuwar zuciya ita ce rayuwa. Yawa shi sa su da yawa nake faɗa, da yawa za ga mutum a raye gashi yana tafiya yana motsi, amma matacce ne saboda zuciyar ta mutu, ba Allah a cikin zuciyar, ba annaba a cikin zuciyar. Su da yawa za ga mutum cikin wadata, cikin lafiya, amma kuma maridi ne bai sani ba, mara lafiya ne shi, kuma shi fakiri ne, talaka ne. Saboda mai in ya zama zuciyar ta bushe, babu Allah a ciki, babu hasken imani a ciki. Shi kuma da yawa za ga wani kana ganin sa mabukaci kaskantacce, to amma kuma saboda hasken imani wannan kuma shine hakikanin mawadaci. Ko kuma ka gan shi ya mutu ya rasu, an ɗauke shi an je an binne shi, amma saboda zuciyarsa ta a raye take, a raye take, to kuma shine hakikanin rayayyen. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal hayaun. Allah ya ce kada ku ce wa shahidai, kar ku ce musu matattu ne su, bal ahya'un, bari dai su rayayyu ne. Wannan ba su fi kama rayuwa ba, sun fi kama rayuwa. Na'am, muje.
محل المصطفى ما قد رأيت.
Yace al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama ya shafe ma qad ra'aytum abin da kuke gani. Wa innahu haqiqa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama atabi sirajin, ya zo da wata irin fitila yuniru, fitilan da yake yin haske fi bilad a cikin garuruwa, ya zo da haske. Ga alqur'ani na shine hasken duniya, ga shugaba nan musulunci shine hasken duniya, ga sahabban manzon Allah ne haske ne, ga manya-manyan tabi'ai nan da suka watsa addini haske ne, Ahlul Baiti haske ne, manya-manyan bayan Allah waliyai wanda suka zo suka yi hidima ga addinin musulunci dukkaninsu duk fitulu ne wanda suka tsosano ta daga shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
ألم يقسم القرب المفخم أمره
Allam yaqsamal qurba almufahama amruha, nan wajen wato istifhami ne ta kariri, ya ce ai tabbas shugaba sallallahu alaihi wasallama ya karya alqurba larabawa almufahama amruha, wanda suke abin wato girmama lamarinsu su larabawa, yadda suke suna kan larabawan nan, yadda suke a tsaye ga tsananin fasaha, ba wanda ya so zo ya karya su.
Ga ji da asali, amma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo gabaki ɗin su, manzo Allah ya tausasa suka zama laushi. Ikanin sai ga sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, kuma sun gigita, ba abin da suke buƙata kuma sai musulunci. Sai ga ba sa son kuma rayuwarsu, wanda da ba duk ba haka ba. Sun ba da rayuwarsu, sun ba da dukiyarsu, sun ba da komai nasu akan addini, akan Allah da manzan Allah. Wanda kuma suka ƙi, suka yi taurin kai, su kuma aka kakkarya su suka halaka, irin su Abu Jahalin da sauransu, irin su Walidu da sauransu, irin su Utubatu, wanda suke ji da kawunansu, duk Allah kuma ya karya su saboda sun ƙi bin annabi. Kuma ko a yau haka ne, in dai ka ƙi bin annabi, kana nan kana nan kunya ka same ta, sai an ji kunya in dai aka ƙi bin annabi. Musuluncin nan dai shine gaskiya. Kai kuma da kake musulmi, ka riƙe shi gam. Ba abin da Allah ya baka irin musulunci, babu baiwar da Allah ya baka irin musulunci, sai ka riƙe shi gam kuma kai ta gode wa Allah. Wani Allah bai yi shi haka ba, wani Allah bai yi shi haka ba, haka haka ya fito. Kuma kai da Allah ya kai musulmi, shi yasa ba addu'a da tafi tawaffani muslima wa alhiqni bis salihina. Ba addu'a da tafi wannan ka wanye lafiya kana musulmi. Ba baiwar da Allah ya baka da ka zama musulmi. Duk abin da zai ɗoru to akan musulunci ne. Duk abin in aka ce babu musulunci to kuma komai ya rushe. Shi yasa duk wanda ya wasa da musulunci, ya yi wasa da sha'anin addini, to fa baki ɗaya halakar da kansa. Shi yasa ko a ɗariƙa sharaɗinta na farko yuɗali kullum musulmin, sai kana musulmi tukunna ma sannan za a zo magana ma a baka ɗariƙa. In kai ba musulmi ba ne kuma me zai ma amfani? Ai ba abin da zai amfani. To musulunci in kula da shi. Duk abin da faɗa, ƙudubaniya, gausiya, shahada da sauransu, wilaya, duk abin da zai zo zai ginu ne akan musulunci. Musulunci shine asali. In ya zama mutum babu musulunci a tare da shi, to kuma dukkanin an rushe kuma an mutu. To shi isa mu riƙe musulunci, mu riƙe addini, kar mu dinga wasa da addinin musulunci. Komai har ɗariƙa duk akan musulunci ta ginu. In babu musulunci ai babu ɗariƙa. Shi yasa dole dai musuluncin nan da annabi ya zo mun da shi, shi za mu riƙe gam. To daga nan kuma duk wani daɗi kuma wasu na fulfuli kuma sai su ƙaru. Yawwa, kamar gini ne, in ba ya masa foundation ba, ba ya ƙasa ba, yaushe za ka gina shi a sama? Yawwa, to shine sai an riƙe musulunci. Yawwa, a kula da sallah, a kula da sha'anin ibadu. Yawwa, abin na wajibi tukunna. Yawwa, shine farko ka kula da abin da suke na wajibi tukunna Allah ya wajabta ma. Na bismillah, shigo nan, shigo nan. Yawwa,
وأذعن أجم
ya ce wa'aza ana ujumun, kuma ya kaskantar da ujumun wanda suke bebayi, a nan suna kamar Farisawa kenan, ko kuma duk wanda ma ba Larabawa.
والفؤاد قوي.
Ya ce ga kuma zuciyarsa tana cikin halin sanyi.
سل العوب عن بدر وفتح
Ya ce ka tambayi Laraba ba mana an Badarin game da Badar, ya suka gani. Yawa, shi ne shi yake cewa wa as'alahum maza laquhi na hayyajul muqaffa bijaishin, ya suka yi? Ai sun ga abin da ya faru a Badar. Sun zo cikin takamarsu, sun zo cikin jiji da kai, su wajen mutum 1000. Nabiyar rahamati sayyidul wujudi ya zo da jama'a wanda ba su fi 313 ba, wanda kamar yadda na faɗa shi ba Badar ma fa ba a fito da niyyar yaƙi ba. Ai ba da niyyar yaƙi aka fito ba, an fito ne daga Madina. Akwai Ƙuraishu, wannan ayarin na Abu Sufyan sun zo za su wuce su tafi Sham, sun je sun dawo. Shugaba sallallahu alaihi wasallama da izinin Allah aka umarni da aje a tare su, wanda ba su da wani yawa ga baki ɗayansu. Sahabbai suka fito da niyyar kan a fito, kuma Abu Sufyan shi kuma ya samu labari, shi kenan ya canja hanya. Daga nan ne kuma Ubangiji ya umarni kuma da aje a taro in rundunar kafiran, wanda su kuma sun fito ne da nufin yaƙi da shirin yaƙi, wanda su kuma sahabbai masu takobi ma a cikin su 'yan kaɗan ne, saboda ba a fito da shirin yaƙi ba. Shi yasa a hanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi shawarar sahabbai, sai dai nemi shawarar su. An ji abin da suka faɗa, Daga cikinsu irin su Sa'ad yake cewa, ya ce wallahi ya Rasulullah, ko cikin teku kace mu shiga, wallahi za mu kutsa mu shiga. Duk ba makamai a hannunsu, abin hawan ma bai wadace su ba. An ce raƙuma ba su fi mutum 70 ne suke haɗe da suke da raƙuma ba. Shi ma ɗan raƙuman, wani raƙuman kaga ba mutum ɗaya ne aka mutum uku huɗu haka haka aka fito fa. To amma saboda ga annabi, to ai akwai komai a nan wajen, ko ba makamun ko babu komai, tun daga annabi to ai kuma shi kenan, ƙarfin Allah yana wajen. Yace to ka tambaye su game da Badar wa fatahin, ka tambaye su game da fatahu Makkata, ai sun san me ya faru, sun san me ya faru akan a cikin sha'anin fatahu Makka. Manzo Allah ya shigo da rundunar da ta gagare su, aka shigo har Makka, wanda da asulun Hudaybiya sun zo sun ce ba za a shigo ba, sun ce ba za a shiga ba, aka yi haƙuri aka juya. Ashe a cikin rashin shigan nan da ba a yi ba, a nan buɗin yake, wanda a hanyar dawa ma suratul fatahi ta sauka ko inna fatahna laka fatahan mubina. Da sahabbai suna cewa to ya rasulullah, ba kai mafarki ka shiga Maka ba, kuma yanzu haka za mu juya? Sai na Abubakar yake ce sai na Umar, ai bai gaya mana ya ce wannan shekarar ba, tunda har ya ce ya ga an shiga Maka, ai ko za a shige ta. Kaga aka zo fatahu Maka, aka shiga Maka din, kuma aka zo duk aka rushe kuma kafircin da yake ciki. Daga nan gashi har yau Maka tana nan cikin musulunci. In ka dai sai dai ka dinga jin kiran sallah, sai dai ka dinga jin ana ambatan Allah, daga nan kuma har ila yawmul qiyamati. Ka tambaye su game da fatahu Makkata mana wa Khandaqi, ka tambaye su game da Khandaq mana, shine Ahzab da suka yi runduna da tarin karfafar Yahudu, su Abu Sufyan suka zo su wajen dubbannai suka nufo Madina. Ai sun san me ya faru. Gabaki ɗinsu Allah ya kora su. Manzo Allah ya umarci wata iska ta kaɗa su daga cikin hadimansa. Yine yake cewa nusirtu bis saba wa uhlikat ko wa uhlikat adun bid daburi. Yace an taimake ni da iskar saba. Iskar saba aka kirawo manzo Allah da ita duk ta tarwatsa su ta kore su, iya iskar saba. To da manzo Allah kuma nan ya bayyana da wannan kuwar tasa, ai ba wanda zai yi rai kuma gabaki ɗaya. To sai aka turo iska duk ta halakar da su. Sallallahu alaihi wasallam. Ka tambaye su mazaquhum, abin da suka ɗanɗana fi zulhurubi a wannan yaƙunƙuna, mariru shine ɗaci, sun ɗanɗana ɗaci. Na'am.
وقد رأهم في بطن مكة.
Malam, karo da shugaba ba daɗi, kafirai ba su ji daɗi ba. Kuma ko yau duk wanda ya ce zai ci karo da addinin musulunci, kai ko da musulmi ne ya ce zai ɓata musulunci, ko ya ce zai ɓata sha'anin addinin musulunci, ko zai taɓa addinin musulunci, to yaƙi yake da Allah. Shi yasa Allah kowa ya kiyaye. Ka zo saboda shaƙiyanci ko duniya ta yi ma daɗi, ko kana ganin babu komai, ka dinga abin da ka ga dama da Allah, ka dinga yin abin da ka ga dama ga janabi na sayyidina Rasulullahi, to wallahi Allah ba zai bari ba. To mu je.
نعم. وقد رأهم في بطن مكة خيله.
Yace khailuhu, haƙiƙa rundunar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ra'ahum ta gigita su, ta razanar da su fi baɗanan Makkata, a cikin tsakiyar Maka.
اللواء نذير الخلق فوق يطير.
Yace tuta ta nazirul halki shugaba sallallahu alaihi wasallam fauku sama ya ɗiru, tutan nan tana yin sama, tana bugawa.
وصاحبه الشهم الهمام وزير.
Yace ga sahibinsa kuma ashamu wanda yake sadauki, alhumamu sarkin himma, waziruhu shine wazirinsa, sai na Abubakar kenan. Yawwa, Atiku shine Abubakar Siddiq, Atiku kenan, wanda manzo Allah yake cewa law kunta muttakhizan min ummati khalilan lattakhastu Ababakarin, da a ce zan ɗauki wani badaɗi ba Ubangiji ba, to sai na Abubakar shi zai zame mun badaɗi, Abubakar Siddiq kenan.
أتيك تعالى فهو نعم.
Yawwa, wanda in dai addini za ka dole sai ka so shi.
فهو مشير. نعم.
To ai shi yana tare da annabi a cikin halin rayuwa, haka yanzu a bayan komawarsa ga Allah, a yanzu ma yana nan ɗaki ɗaya da annabi. Shi haka Allah ya zaɓa wa manzon Allah sai da na Abubakar cewa na annabi ne, cewa shi sahibin annabi ne da nassin Alƙur'ani. Istaqulu li sahibihi la tahzan. Yawwa, shi sahibin annabi ne, sahabin manzon Allah ne. Yawwa, dan haka dan wasu sun zo suna cewa ai cewa Ubangiji ya faɗa ma kafaran Maka wa ma sahibukum bi majnunin. To ai ta sahibu din tana zuwa da ma'anoni da yawa. Yanzu kamar Kano za ka iya cewa sahibu Kano, sarkin Kano. Yawa, shi can wajen nan wajen shi na sayyidina Abubakar ana nufin wanda yake tare da annabi, tare da sallamawa da miƙa wuya na annabi, wanda babu irinsa. Shi sa shi yake cewa ala fazkuru siddiqa sani habibina, yake cewa shine na biyu cikin wanda nake so, in ji Shehu Ibrahim, sai da na Abubakar. Na'am. Fa hawa mushirun ladal ara'i, shi mai nuni ne ladal ara'i gurin ra'ayoyi. Yawa, wanda yana daga cikin an ci kullun da daddare bayan isha suna zama suna shawara shi da manzon Allah. Wa ya samu wannan daraja? Sai da na Abubakar malam. Muje.
وثالثهم بدر الدجى.
Ya ce sai na ukunsu kuma badarul jida, cikakken wata a cikin duhu. Ya wata yake a cikin duhu? Ba haske za ka gani ba?
نعم.
Sarumul idami, yanke makiya.
حبيبي.
Ya ce masoyina shine Sayyidina Umar.
وزال المؤمنين.
Waza wannan amirul mu'minin shine sarkin muminai, sai na Umar bin al-Khattabi, wanda shi ma yana tare da annabi a rayuwa bayan komawarsa ga Allah, yanzu yana ɗaki ɗaya tare da manzon Allah. Da shi da sayyidina Abubakar haka Allah ya zaɓa musu cewa su suna tare da annabi a halin suna filin duniya da bayan koma zuwa ga Allah. Haka kuma ila yawmul qiyamah, kamar yadda ina tun Ibnu Abbas ne ya faɗa, yake lokacin da Sayyidina Umar ya shahada, yake cewa ai da mun ni da aka sanya Sayyidina Umar a cikin nan ɗakin nan hujra al-musharrafa, aka sanya shi Sayyidina Umar ana shine sai na Ibnu Abbas yake cewa na san daman Ubangiji zai ma haka. Da yawa zan ji shugaba sallallahu alaihi yana cewa da khaltu ana wa Abubakaru wa Umar, na shiga da Abubakar da Umaru, na fito da Abubakar da Umaru. Ici da yawa sai ji manzo ana cewa da ni da Abubakar da Umaru, da ni da Abubakar da Umaru. Haka zaka ji manzo Allah yana yawan faɗa. Na'am, za mu zo shi duk a cikin babul manaqib nan gaba a cikin Sahihul Bukhari.
نعم. نعم.
Na'am.
وعثمان ذو النورين.
Yace da kuma Sayyidina Usmanu Zunnuraini, ma'abocin haske guda biyu, wanda shi kuma Allah ya masa hususiya ya auri matan manzon Allah har guda biyu, ‘ya'yan manzon Allah, afwan, ‘ya'yan manzon Allah har guda biyu. Yawa, da Sayyida Ruqayya da kuma Sayyida Ummu Kulsum.
وقد تم.
Hafizu zikiri shine mahaddacin alqur'aninsa.
نعم.
Yawa, sai na Usmanu kenan daga cikin hafizai na alqur'ani, sai na Usmanu. Wa qad tamma bururun, haƙiƙa biyayya ta tabbata gare shi lil amini ga annabi, ya bi manzon Allah.
وقد تم منه
Sai na Usman ya bi annabi. Eh, ba a sami irinsa ba wanda ya zo ya fito da dukiyarsa ga baki ɗaya, ya dinga ba da dukiya, ya dinga ba da dukiya saboda ɗaukaka addinin Allah, in banda sai na Abubakar.
نعم.
Shi wannan ai gaba ɗaya bayar.
نعم.
Shi hakan sai ba shi sai na Abubakar, hakan sai ba wa manzon Allah. Ko mai nasa kulliyar sai ba wa annabi. A daren hijira duk dukiyarsa ya ɗauko miƙa annabi. Shi sa nan inda manzon Allah yake a yanzu, dukiyar sayyidina Abubakar ce ta sai wajen.
الله.
Da kewayen asalin masallaci na farko da dukiyar sayyidina Abubakar da ya ta aka sayi wannan wajen. Shi sa har duniya ta tashi ƙurar sayyidina Abubakar ba za ka kai ba. Duk wanda zai je Madina yau yana cin arzikin sayyidina Abubakar, a nan annabinmu yake, da dukiyarsa aka sai wannan waje. Allah ƙara musu yadda, Allah ban mu da son su. Shine ce sai kuma Sayyidina Umar ya ce shi da kuma sai sayyidina Usmanu, wanda kaga wani zai sami Ibn Umara
وسنو رسول الله. نعم.
yake cewa ai sayyidina Usmanu bai hadarci Hudaybiya ba, sannan kuma yana daga cikin wanda suka juya da baya a ranar Uhudu, sannan kuma a ranar Uhudu, sannan kuma bai halarci Badar ba. Shikenan sai Ibn Umar ya ce masa to naji, ya ce da kace bai halarci Hudaybiya ba, ya ce to wanda manzan Allah ya tura shi cikin garin Maka, ai wannan ya nuna shaja'arsa. Suna cikin wannan gabar manzan Allah ya tura cikin garin Maka, sannan kuma bayan ya tafi da aka yi Hudaybiya aka yi mubaya'ar, manzan Allah ya ɗaga hannunsa ya ɗora a ɗaya hannun nasa ya ce hajihi yadu Usmana. To ina darajar tafi wannan? Ai gwandama da bai zo ba. Manzo Allah ya ɗaga hannunsa ya ce wannan hannun Usmanu ne.
Yana ibance shi gurin yin wannan. Hadhihi yadu Usmana, za mu zo cikin Sahihul Bukhari. Ya ce da kace kuma bai halarci Badar ba, to shi da ya tsaya jinyar yar manzan Allah, wannan ba Badar ba ne, yar shugaba ya tsaya jinyarta. Ta nan ne za ga wato magabatanmu, irin yadda nan magabatanmu suke a da, wato shi ne daidai. Idan mutum ya auri sharifiya, inda sharifiya ce jikan shugaba, sai ga kuma yana kula da ita, har hidima za ga su shugabanninmu suke mata, ana kula da ita. Yadda sai na Usmani ya kaga ya tsaya saboda hidimarta bai halarci Badar ba. To malam, jikan annabi yana tare da kai, ba dole kai masa hidima ba? Yawa. Sannan da kace ya juya baya ranar Badar, to Ubangiji ya mar afuwa, sai yaya? An ji ya juya ɗin, Allah ya mar afuwa, to sai yaya? Ba Allah ne dai bai komai ba? Sai kai laifin ma laifin ne, Allah ya ce babu komai ba, shikenan ba? Kai kuma ka yi daidai ɗin, ya ce bai karɓa ba fa, ya za ka yi da shi? Ai yana yadda ya ga dama ike yi. Na'am, to mu je mu karasa.
وسنو رسول الله ليس إداري.
Ga kuma babban wasun Rasulullahi, sai kuma ɗan uwa na Rasulullahi, na ma'aikin Allah. Gashi a layi za su to haka a jere, amma shi sai ya ce masa wasayyiduhum, shugabansu kuma shugaban kowa da kowa. To a manzo Allah yana cewa mun kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Duk wanda ya zama ni mai gidansa ne, shugabansa ne, to sai na alma shugabansa ne. Wanda shi soyayyarsa alamar imani ne, in ka kinsa alamar mutum munafiki ne. Shi da kansa yana faɗa innahu la ahadun nabiyyul ummi ilayya alla yuhibbuni illa mu'minun wa la yubghiduni illa munafiqun. In ji Sayyidina Ali, alƙawarin annabi ne a kaina, duk mai ina, in ji Sayyidina Ali, to munafiki ne, duk mai sona kuma wannan mumini ne. Sayyidina Ali kenan, wanda manzo Allah ya ce masa anta minni wa ana minka, ni daga kai nake, kai daga ni kake. Yawwa, wazirin manzon Allah kenan shi ma.
ليس إدائه.
Shi ne zaki na maƙiyan annabi. Yawwa, ba za ka samu sadauki irinsa ba.
فكل خمير
Ya ce dukkanin wani sadauki wanda ake ganin cikakken sadauki ne, a ta atawu, wanda hakika ya zo sai na Ali jazuru, sai ya ganshi kuma jazuru, sai ya ganshi a shimfiɗa a feɗe. Daga jazzaru ne, jazzaru ba mahauci ba kenan, jazuru irin raƙumin na wanda za ga ya faɗi kuma an feɗe shi, shi ma mutum sai ya gan shi a mace inda zai zo ya na fito na fito da sai da na Ali. Ka duba Haibara dai, ba shi ya buɗe Haibara ba? Ai shi ya buɗe Haibara. Manzo Allah yake cewa zan ba wa wani tuta gobe wanda Allah yana son sa, annabi yana son sa, shi ma yana son Allah, yana son annabi. Sahabbai suka da kowa dinga shauƙin a rana a bashi. A ranar akwai da suke ce a ranar ba mu ji muna son shugabanci ba sai a ranar, kowa so yake a bashi tuta. Kenan sai Ali dan Abu Talib yana zuwa, sai aka ɗauki tuta aka bashi. To haka Allah yi, yawa aka bashi kuma ya buɗe Haibara ga baki ɗaya. Na'am.
بسرهم يا ربي.
Shau ya ce bisirrihumu, ya Ubangiji, saboda sirrinsu, ya Rabbi, ya Ubangiji, famfi kurubana, Allah ka shafe dukkanin damuwowinmu, bakan cikinmu, albarkacinsu Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka halin da muke ciki a ƙasar nan, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu zaman lafiya albarkacin hudun nan, sai da na Abubakar, sai da na Umar, sai da na Usmanu, sai da na Aliyu, albarkacinsu Allah ka yaye mana bala'in da yake damu a ƙasar nan, ka tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasar nan, ka kawo mana zaman lafiya da aminci. Allah ka tsare mu, ka kiyaye, ka taimaki musulunci da musulmai, ba mu zama lafiya, kuma duk bukatun mu Allah ka biya mana albarkacin su. Ala ragami man huwa lil ibadi garuru, absa turmuzawar hancin wanda ya zo mu mai rudi ne ga bayi, shine shedan. A ya sayyadi, ya shugabana, sal khaliki, ka roƙi Ubangiji na nasara dinihi, taimakon addininsa. Kadi Shehu Ibrahim ba abin da ike buri sai addini. Ya ce ya uba, ya sayyadi, ya shugabana, sal khaliki, ka roƙi mahalicci na, ya Rasulallahi, nasara dini, ka roƙe shi ɗaukakar nasarar addininsa. Na'am.
فأنت حقيق.
Ya ce kai macancanti ne bis su'ali da roƙa, jadirin kuma kai kuma macancanti ne da amsawa.
وربي جدير بالعطاء،
Ya ce Ubangiji na jadirun macancanci ne bil ada'i da yin baiwa.
وإنه
Haƙiƙa shi Ubangiji laƙadirun wallahi mai uku ne ala kulli shay'in afsa dukkanin wani abu sha'ahu da ya so yin sa.
نعم. فقلت فهك لنا البشرى
Dan halka sai ya cancantan mana da albushara bushara, kuma wato sururu na farin cikin mu wadama shi kuma sai ya tabbata.
ودام سرورنا. نعم.
Bi fadli ilahi saboda farlar Ubangiji na fal ilahu shi Allah shakuru mai yabawa ne.
يئذ
Yu'azzizu man qad sha'a, Allah yana ɗaukaka yana buwa yadda wanda ya so.
وهو يذل.
A cikin ɗaukakarsa ne da fadalarsa da buwayarsa ya girmama wa'annan alhulafa'ur rashidu da ɗin nan guda huɗu, cewa bayan annabawa babu kamar su.
نعم. فمنه العطاء والمنع
A cikin buwayarsa ne ke ɗauka kuma wanda ya so, wanda ya ga dama ya girma shi, wa hawa yuzilluhu kuma yana ƙasƙantar da wanda ya so. Idan ka ga haka to ba yadda za ka yi hasada.
نعم.
Duk abin da gani Allah ya yi wani to ganin damansa ne, haka ya ga dama. Mutum da zai haka sai ya huta. In ya ba wani dukiya kai bai baka ba, haka ya ga dama. Ubangidan kowa da kowa ne, ma'ana Allahn kowa da kowa ne, yadda ya ga dama ike yi. Sai ka ce masa dan me? Yanzu kajinka da kake kiwo ko awakin nan naka na kango sun taru, sai ka ɗauko wani ka ce wannan siyarwa zan, wannan yanka zan, sai awakin su ce dan me? To ma bayansa ne yadda ya ga dama muke, amma kuma muna roƙonsa da ya mana liɗifi, ya sa mu cikin wanda yu'azzizu ɗin, yu'azzizu man ƙarsha, ya sa mu cikin wanda yake walillahi izzatu wa lirasulihi walil mu'minina.
آمين.
To Allah ya ba mu wannan izzar ta addini, Allah ya ba mu ita. Fa minhu ada baiwa tasa ce, wal man hanawa ma nasa ne, wa huwa khabiru, shi kuma Allah khabiru shine mai cikakken sani da komai, ya san inda ya dace ya ajiye komai. Shi yasa in kaga ka rasa abu kakka damu, in kaga kana neman abu Allah shine ya fi sanin da inda abu ya dace, shine haƙiƙanin al'adalu. In kaga ka nemi abu Allah ya hana ka, ƙarshen ta abin nan babu alheri a ciki. Kun an baka abin nan, abin nan zai raba ka da imaninka. To imaninka bai fiye ma komai ba. Akwai wani bawan Allah a nan maƙocinmu ne ma, a gabana ya zo gurin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, ya ce Shehu ina so ka yi min addu'a akan buƙatuna. Ya faɗa wa Shehu buƙatunsa, Shehu ya addu'a kuma Allah ya amsa addu'ar ya gani. Sai ya ce Shehu akwai ɗaya kuma buƙatar, ya ce wacce ce? Ya ce ina so ka yi min addu'a in samu kuɗi. Ya ce wallahi Shehu ka yi min addu'a ba zan ƙara sati ɗaya ba a garin nan ina Amerika. Shi ya ce wannan ba zan ma ba. Har wata ran shi ya dawo zai tare Shehu akan hanya, ce Shehu addu'ar da nake so, ya ce a wallahi ba zan ma ba, in ta raba ka da imanin ka fa, imanin ka ai ya fiye ma. Ya wato shi yasa in ka nemi abu, ka nemi abu, ko wata kake nema ka ga baka samu ba, ko kana neman kuɗi baka samu ba, to kar ka damu, sai Allah ya musanya ma wani abu mafi alkhairi. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah. Ƙara annabi wasila, ƙara Shehu karama, biya wani bukatunmu. Ni salatin annabi da yawa, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kuma masu akadi sun zo.